Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a musulmi, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar, 23 ga watan 11, shekara 2019 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Yau gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya dakatar da mu a nan cikin garin Dutsen Ma, ƙofar gidan babban malaminmu a Shaikh Malam Yahaya Bani Adam, Hayin Gada, Dutsen Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Don gudanar da wannan karatu, taken karatunmu na yau shine sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Domin tafiyar ƙur'ani tafiya ce wadda ta sha suka ga miyagun malamai tuni ba tun yau ba, sai dai kullum kuma ƙara yaɗuwa take, tana haɓaka, tafi wutar kara. Don haka yau mun taru wannan wuri ne domin mu gaya muku kaɗan daga cikin irin ci gaban da ake samu dangane da da'awar ƙur'ani. Kuma muna buƙatar duk wanda ya halarci wannan wuri ya shiru a samu natsuwa, sai da natsuwa abubuwa suke tafiya. Ɗaya daga cikin irin ci gaban da muka samu a tahiyar ƙur'ani, al'umman musulmai, muna muku albishir da cewa Allah ya azurta mu da ƙaton fili babba mai tsawon ƙafa 350 tsakiyar birnin Katsina don gina makarantar jami'a da masallaci da gidan zama don karantar da al'umman musulmi na duniya baki ɗaya, har ma waɗanda ba musulmi ba masu sha'awar shiga musulunci. Kuma kamar yadda muka ce, cikin birnin Katsina kan titin Yahaya Madaki Way, wanda yanzu haka takardun filin suna hannuna, wanda ya wannan gudunmuwa da Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma albishir na biyu, gwamnatin tarayya daga birnin Abuja an ba mu satifiket na izinin gina makarantar nan a tsakiyar birnin Katsina tare da sunan Alkitab Science and Technical School. Kuma Alkitab ɗin nan mu mun san zalikal kitabu ne la raiba fihi. Don haka muka ga ya dace mu gaya wa al'umman musulmai na duniya domin su taya mu da addu'a Allah ya ba mu damar gina shi cikin ƙaramin lokaci da ƙarfin mulkin Allah. Kuma da Allah ya mana wannan baiwa, farkon wanda na fara zuwa na ba labari bayan mutanen Dutsen Ma shine Alhaji Rabe Cake. Dalili, saboda a baya ya yi ƙoƙari kan yadda za mu samu muhallin da za mu fara gudanar da wa'azi, har mun sanar da jama'a cewa duk sati, duk juma'a za mu riƙa wa'azi cikin birnin Katsina in Allah ya yarda. To da yake lokacin bai yi ba, idan kuka saurara a cikin karatun da muka yi mai taken Tsintsiya Maɗaurin Ki Ɗaya, muka ce muku to da duk sati za mu riƙa wa'azi, amma da yake mai na gaba bai da gabata, manyanmu na tafiyar ƙur'ani na jihar Katsina suka ce sun dakatar da karatun. Sannan na ce kuma kada wanda ya tambaye ni dalili, domin tafiyar ƙur'ani tana da ɗa'a da biyayya, ni ma ba a gaya man dalili ba kuma ban tambaya ba, kuma har in mutu ban tambaya. Da yake lokaci kuma yanzu ya yi, sai muka gaya wa al'umma a wancan lokaci, muka ce amma dai muna da yaƙini kuma mine ne alkhairi ne. To ɗaya daga cikin alkhairin sai muka gano ashe Allah ne bai so mu zauna a lungu, ya hi so ya hiddo mu fili mu ba da gudunmuwa da gwargwadon rayuwar da Allah ya ba mu. Saboda haka wannan bawan Allah kuma da ya yi wannan gudunmuwa, shi yasa na kawo shi Katsina, na haɗa shi da shi Alhaji Rabe Caki, na ce to Alhaji Rabe, ga fa wani ɗan uwa ka samu. Domin na tabbata dukkan su biyun kowa bai da wani tunani sai ci gaban addinin musulunci. Domin Alhaji Rabe Cake wato mutum ne da tahiyar Ƙur'ani har abada ba ta mantawa da shi. Domin tun ana bugu, ana ɗauri, ana zagi, Allah ya azurta su da bin Ƙur'ani, da shi da wasu manyan 'yan uwa suna nan har yanzu cikin garin Katsina, wanda inda Suna buƙatar duniya ne kaɗai, to sun samu duniya, ya kamata su je su kwanta, ba a tsangwame su ba, ba a zage su ba. Muna nan ɗimbi da su cikin garin Katsina, amma sun yadda duniyar da Allah ya ba su ba ta ita suke ba, so suke duk baƙin jinin da za su yi su dai ba Alƙur'ani gudunmuwa. Saboda haka muna fata ire-iren waɗannan mutane Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mun kai abokai da dama wannan fili, sun gani sun yi addu'a. Kuma mun kai jagororinmu na Katsina har kan Malam Aminu Jagora baya goya marayu, wato shi ne muke kira da wa, shi ne ubanmu maganin kukanmu. Shi ne bayan rasuwa Alhaji Malam mun fara kuka, ya ce ku bar kuka, Alhaji Malam ya rasu amma halin sana nan, ɗabi'a sana nan. Muna fata Allah ya ƙara masu lafiya. Sannan kuma kamar yadda Allah ya ba da zaɓi, idan kai taimako don Allah sai ya baka zaɓi biyu. Ya ce in ma ka yi a fili ka ce ni ne wane na ba da gudunmuwa kaza, in ma kuma ka yi a sirri. Kuma kowanne Allah ya faɗa ya baka zaɓi, ya ce in tubudu sadaqati.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم.
Saboda haka to shi wannan bawan Allah da ya ba da wannan gudunmuwa, shi ya zaɓi sirrin, ya ce to ni na ba da fi sabilillahi amma na yi a sirri, saboda haka bani da buƙatar kowa ya sani na dai fi sabilillahi. Saura kai kuma magulmaci ka fara tunanin to kowa ne ne kuma, to jama'a kowa ne ne za ka fara wannan, maimakon ka dage kai ma ka yi naka gwargwadon ikonka, daidai ruwa daidai tsaki, maimakon ka yi daidai ƙoƙarin ka kai ma ka dage Allah ya baka ladai, to kila za ka fara tunanin to kowa ne ne, to bai dai wucewa ne, to kai dai an bakka a tasha, shi dai yayi nashi aikin an rubuta, saura naka kai kuma kai ma ka dage kai naka. Kuma wannan bawan Allah ya daɗe yana ba da gudunmuwa irin wannan wanda daga ni sai shi sai Allah. Na farko kuna ganin karatu sai dai ku gan shi kan intanet, wani ku gani a Facebook, Twitter, wani ku gani a YouTube. To kwamfiyutocin da yake wannan aikin da muke wannan aikin shi ya ba da kuɗi ya ce a saya fi sabilillahi. Hatta mota da kuke gani ina hawa ina tafiya wa'azi shi ya ba da ta ya ce fi sabilillahi. Hatta lasifeƙoƙin nan yanzu da kuke ji suna ƙara ana wa'azi, shi ya ba da su da waye da komi, shi ya ba da ya ce fi sabilillahi. Hatta tafiye-tafiye da nike yi, kuna jin ina zuwa tafiye-tafiye, to wasu daga cikin tafiyoyin shi yake ɗaukar ɗawaine jirgi ya yi fi sabilillahi. Kuma duk ba shi ne babban abu murnan ba, yana yi ne ba tare da an tambaye shi ba. Tun da nike duniya ba wani mutum da na taɓa sa ya tambaye shi ko ni na tambaye shi. Don yana ɗaya daga cikin lalacewan malanta a ce malami yana tambayar ɗalibin shi. Na farko ɗaya ne daga cikin ƙasƙanci da kuma kada girma. Kai dai da Allah ya ce maka kai ma mutane wa'azi akan ga muhimmancin taimakon addini, ka ja ayoyi ka fassara ba tare da kawa da sunan kowa ba. Yanda ka san a wa'azin cewa ai imani da Qur'ani, baka kiran wani ka ce wani zo kai imani da Qur'ani, wani zo kai imani da Qur'ani, wa'azin kawai za kai, mai rabo ya yi mi ya zo ya kama. To haka su ma al'umma za ka karantar da su ga mahimmancin taimako, gina masallaci, gina makaranta, taimakon addini. In ka karanta magana ya ƙare, mai rabo za ka gan shi. Ina fata an fahimci karatun. Domin duk rayuwa da kake ji ana cewa ba wani ɗan adam da ke son tambaya, mai arziki ɗaya ke son a tambaye shi, shine Allah. Amma shi Allah har cewa ya ku zo ku tambaya, in kun ƙi tambaya ma kun yi laifi. Amma idan mutum a duniya yana tahiya yana taka kuɗi, wallahi azimi baya son tambaya. Shi yasa kaji Allah mai girma da ɗaukaka ya yi bayani ya ce idan za ka yi yabo to ka yi akan waɗanda Allah ya ce lil fuqara allazina uhsiru fi sabil
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Sake karanta karatu.
يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
To ko kaifa. Allah mai girma ɗaukaka ya ce in za ka yi yabo ka yi kan waɗanda usiru fi sabilillahi, an tsare su ne cikin hanyar Allah, kullum suna ba addini gudunmuwa. La yastadiuna darban fil ardi, wanda kasuwanci irin na fatauci ba su can ba su can ba su iyawa saboda akwai hidima addini gabansu.
Ya hasibuhumul jahilu aganiya amina ta'affufi, saboda kame wasu jahilai ma sai su riƙa tsammanin mawadata ne. Sai Allah ce ta'arifuhum bisimahum, zaka gane su da kamanninsu. To me kamanninsu? Su la yas'aluna nasa ilhafan, daidai da fatar dabino ba su tambayin mutane. To yau ko wani malamin tiya ma tiyar dabino kai buhu ma yana iya tambaya abin da ya kai buhun dabino. To shi kuma Allah ce la yas'aluna nasa mi ilhafan, daidai da fatar dabino ba sa tambaya. Shi yasa Allah mai girma, kuma muna da ire-iren waɗannan mutanen, Allah ya wadasa su a bayan ƙasa masu taimako irin wannan. Ga masallacin nan da kuke gani nan na Juma'a na nan Dutsen Ma, wani bawan Allah ne ba ma daga Najeriya ba, daga wata ƙasa ya man waya yana sauraron karatu, ya ce to malam ga gudunmuwa na ba da a gina masallaci. Shine ga masallacin, in ka duba zaka ga daga tayis sai gilas, komi da ka gani nan yayi ne saboda girman Allah, kuma ba tare da mun taba ganin juna ba yayi wannan aikin. Akwai kuma wani bawan Allah kwanan nan shi kuma da ya kawo mana ziyara, shi da ya ji wannan da awai kan intanet ya fara saurara, aikin da ya fara yi shine sai da ya sa masallatai, ginin masallatai guda 10, yanzu haka ya gama shidda, kuma ya ɗauke ni mun kai wani daga cikin waɗanda aka gina ma masallacin, ya kai ni har masallatan da ya fara ginawa, waɗanda ya gama ya ƙare su saura fenti, mun kai ziyara wurin. Shi aikin da ya sa kawai ginin masallaci. Har wani ƙauye kusa da Mashigi, ƙauye ne wurin gidan gona, wajen wani Malam Umar, shi ma ya je ya gina masa masallaci fi sabilillahi. Ya tako nan ya kawo ziyara. Kai, Allah ya mana arzikin ire-iren waɗannan mutanen. Akwai wani bawan Allah shi kuma shugaban wani babban kamfani a ƙasar Ghana, kamfanin Ali Farms, shi kuma ya kira ni tun daga jiya Juma'a, ya ce ya ɗauki ɗawainiyar sa karatu a gidan rediyon Alfa da ke Kumasi Ghana. Ya ce yana nan an ci gaba sai illa masha Allahu. Ya ce kamfaninsa ya ɗauki wannan ɗawainiya kuma ba tare da an taɓa ganin juna ba. Akwai kuma wani bawan Allah shi kuma daga jihar Niger, shi kuma ya ɗauki nauyi, ya yi application. Idan ka hau kan Play Store da ka rubuta Masussuka, to akwai application wanda za ka ɗauko duk irin da'awar da ake tana nan cikin application ɗin, za ka iya tura ma mutum ko bai da data ya saurara. Saboda haka irin wannan gudunmuwa da muke samu, ba mu da wani abu da za mu zauna sai dai mu ci gaba da yi wa Allah godiya. Allah ya kawo lokacin tafiyar Ƙur'ani. Kar ka damu, ba na damuwa da waɗanda ba su fahimce mu ba, wasu ba su fahimci inda aka sa gaba ba, ba su san me ake so a yi ba, ba su san menene ajandan mu ba. Bukatan mu duniya ta gane Ƙur'ani, wannan shi kaɗai ne ajandan mu. Mulki na duniya riƙe, siyasa riƙe, mu dai bukatan mu ban mu yi wa'azi a gane Ƙur'ani. Ina fata an gane. Saboda haka duk wasu ƙungiya kuma mun kai masu iya wuya. Saboda mi? Saboda duk duniya ba da awa mai daɗi ka faɗi ka daddaga yatsa kamar Ƙur'ani. Saboda ca za ka yi Allah ne ya faɗi, ba kai biye biye ba, baka biyo taurin ko ba, ca za ka yi Allah ne ya faɗa, kuma wa ya kawo saƙon? Annabi Muhammad. Ciki ba wanda ake shakka, Allah, Annabi, Ƙur'ani, ba wanda ake shakka daga ciki. Dama su ne shika-shikan musulunci. Fa aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
An gama kawai. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da Annabi Muhammad, ku yi imani da Alƙur'ani, magana ya ƙare. Kar ka damu, sa gaba inda kake, kakka damu ko ka ji wani na ma bakar addu'a. Wallahi azimi ni in na ji labarin mai man bakar addu'a, in zai yi tabbata da 100, wallahi zan roƙe shi in ce yi 1000, kuma na yi alkawari ni zan bashi ragon yankawa. Dalili, saboda shi Allah ba azzalumi ba ne. Adadin baka addu'ar da za a yi maka, to adadin taimakon da Allah zai yi maka kenan, in dai kai mutumin kirki ne. Wannan alkawari ne na Allah. Don ni ba abin da ma nike ƙauna wallahi irin in ji labarin wani na man baka addu'a, matuƙar ban da haƙƙi. Da ka ware dare kullum kana safkar Ƙur'ani kai shekara guda kana yi kan Allah ya ma buɗi, wallahi wannan wani sirri ne nake gaya muku tsakanina da Allah. Gara wani ya ware dare ɗaya yana ma baka addu'a inda ya baka da haƙƙi, wallahi ka hi ganin buɗi. Ina da dalilai cikin ayoyi na Ƙur'ani, dan da na ji ana man baka addu'a kamar in rawa nike ji, saboda na san wani gagarumin buɗi ne ga yanan ya taho tsakanina da Allah.
Ka san taki yuriya ko baka san shi ba? Wallahi baka addu'ar da baka da haƙi tahi taki yuriya haɓaka ɗan adam. Amma ka ji tsoron idan kana da haƙi, in kana da haƙi kaɗan za a yi bala'i zai faɗa maka. Tana da makari ita addu'a, in kana da haƙi to ka samu matsala. Amma in baka da haƙi kawai ita yi, wallahi azimi Allah sai ya taimake ka. Ni na gaya maka har rago wallahi ina iya ba mutum in ce gashi a yanka. Saboda haka mu ci gaba. Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya mana akwai sirrin annabawa uku da zan ɗauko cikin Ƙur'ani. Annabawa guda uku. Wannan abin da nake gaya maku wallahi ba wasa nake yi ba. Cewa ai ba baka addu'a Allah na taimakon ka ba wasa ba ne, cikin Ƙur'ani ne, za mu bi Ƙur'anin zai baka labari. Wannan sirri na tun daga masussuka, ni dan gata ne irin wanda baka tsammani, amma daga na ce da awar Qur'ani daga nan aka yi man ca, shi kuma Allah ya ce to ku zuba da kai da su, ni na tsaya ma. Shi wa Allah ba yaron ka ba ne da zaka riƙa sa shi aikin da ka ga maka ce Allah karyawa ne, Allah azurtawa ne, Allah yi kaza, alimul gaibin. In ka tashi baka addu'a, shin kai zaka yi abin koko ce mai Allah zaka yi? Ca zaka yi na kaskantar da wani koko roƙon Allah zaka yi ka ce Allah kaskantar man da wani? To yaron ka ne kawai ya ma abin da kake so ba zai diba cancanta ba. Saboda haka laƙani ne daga yau na ba ku shi, domin wani da za a ce ma mai imani ne, wallahi in ya zanna ya shirya sharri, in aka azama tirela ba ta iya miƙewa da shi. Tsakanina da Allah nake gaya muku. Kuma idan Allah na tare ma abu, kar kai da ka ce za ka tare, da ka tare ka faɗi. To ƙarhinku da Allah ɗaya? Shi yasa ai waɗanda suke gaba da Ƙur'ani ganin suke bari su yi iyakar ƙoƙari ya za su yi sharri. Tuntuni ake sharri fa, a ce shan jini, a ce kaza, ba abin da ba a faɗa ba. Shin Ƙur'ani ya yi baya? Ƙur'ani bai yi baya ba. Saboda haka ni yanzu a bani labari a ce ai duk mutanen Najeriya sun taru suna can suna zagina, in dai na san tsakanina da Allah ban da haƙƙi, wallahi al'azimi bacci hada saleba. Duk duniya kuma a ce yanzu an taru ana can ana yabo na, in dai na san ƙasa ina da wata matsala tsakanina da Allah, to wannan yabon bai taɓa burge ni ba, saboda na san alimul gaibi ya sani. Kuma mun ga irin wannan ya ishe mu aya ko cikin birnin Katsina. Akwai kakanmu, ubanmu, Alhaji Malam Zakariya Katsina, Allah ya fi masa. Ku tuna inda ya fara da a wannan cikin lungu ne a ƙofar Marusa. Bai da sakamako wurin al'ummar Katsina daga ɗauri sai sharri. Amma Allah bai anshi rayuwar shi ba sai da Allah ya nuna mashi duk waɗanda suke jayayya da shi, sai da Allah ya karya su, shi kuma ya ɗaga shi. Kuma cikin ɗaukakan ya bar duniya, duniya na son shi. Kuma ya mutu da mutuncin shi, ya rasu har izuwa yanzu duk inda aka faɗe shi sai dai a sa albarka. To ka tuna cikin lungun da yake, mota ma ba za ta je wurin ba, amma Allah he da ya tsamo shi, ya hiddo shi, ya aje shi kan idon duniya, aka tafka katon masallaci da makaranta ake da awai. Kuma masu adawa da abin da sharrin suna nan, sai dai su wuce cikin kaskanci, Allah ya tsaya ma abin. Kuma ba a ma fara sa karatun makaranta a gidan rediyo ba sai bayan baransa. Allah ya kishin makarantar, yanzu haka ana nan ana sawa a gidan rediyo. Masu sharrin ba yadda suka iya, Allah ya kawo lokaci. Ku tuna sara da sassaƙa baya hana ganje toko. Kakkabanta mu ma da an ce za a sa karatu a rediyo, to ƙungiyoyi za su tado sharri. Na tuna za a sa karatu a Kaduna, 'yan ƙungiya suka hito suka yi ta zanga-zanga suka ce ba za a sa ba. To yau gashi har gidan rediyon Amerika ake sauraron karatunmu. Kwanan nan ma muka yi wani karatun a gidan rediyon Amerika wanda wani ɗan izala ne da ake takama da shi, da aka fara yi a gidan rediyo ƙarhe 11 na dare ya ce wallahi sallah asuba zai yi, ya ce gari zai waye mai, wai sallah asuba sha, ban taɓa jin sallah asuba ƙarhe 11 na dare ba sai wurin Shek Isa haka Kagara. Shi yasa sai muka ce to wuya mai sa maza gudu, taken karatun kenan. Wuya mai sa maza gudu. Da haka baka taɓa ganin wanda ya jahilci duniya ba kamar wanda shi kuma yake tsammanin cewa akwai wanda zai iya ƙasƙantar da shi, ko kuma wanda yake tsammanin akwai wani wanda zai iya ɗaukaka shi. Allah ya ce wato izzu man tasha'u, kuma ya ce ma wato zillu man tasha'u biya dikal khair. In dai har baka san cewa Allah ke ɗagawa shi ke ƙasƙantawa ba, to a duniya bai cancanta ma ka gaya ma kowa gaskiya ba. Kamata ya ka jira a zo a gaya ma gaskiya. Don Allah ya ce wato izzu man tasha'u, kuma ya ce mami Wa tuzillu man tasha'u. Saboda haka tsarinmu na wannan makaranta da za mu gina bi iznillahi ta'ala, Alkitab Science and Technical School, tsarin shine muna da tsari cikakke, shine tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa jami'a hakan digiri bi iznillahi ta'ala. Kuma tsari na zamani da na addini kai tsaye, ba inda za mu bari a wuce mu. A yanzu akwai ƙalubale da muke fuskanta makaranta. In muka tura yara sai ya zama suna komawa lesson, wasu ba su zowa makarantai sai ƙarhe 4 sannan su iso makaranta, kuma karatu an fara shi tun daga 6, kuma ana tashi ƙarhe 6, wani ya zo ƙarhe 4. Saboda haka duk karatun da aka yi baya nan. Amma idan control yana hannunmu, za a tada almajirai sadda ake so ɓangaren wancan tsari na boko zuwa azahar. Nan take ga uniform ɗinsu kala biyu, sun zo da na boko sun hito, suna gamawa sai su canza uniform su shiga can. Kai kuma mai gida ka aiko an kawo musu abinci an gama. Ga gate an buɗe, ‘ya'yanka sun shiga an ruhe, ba a buɗewa sai ka zo ɗaukar su. Saboda haka da kaga an kawo ka shedi ba gidanka ba ne, yaranka suna makaranta. Saboda haka wannan tsarin shine gabanmu, a koyi larabci, a koyi fassarar Qur'ani, a koyi yaren larabci. Kuma a cikin makaranta ga ya rubuta Science and Technical School, kuma nan gindin ajin za mu zanna mu yi darasu da tawada, mu yi kamme da camme, ba mu barin gida. A'a, masussuka ba kamme da camme kuma ba masussuka bace. In dai masussuka ne to dole sai na yi kamme da camme, an sa tawada, an yanka baki, an haɗe shi. Gaban Science and Technical School ɗin nan za a yi kammen da camme da tawada. Wai ba batun bara ba, wallahi ba mu bari sai kun hana mu bara, mu za mu hana kanmu. Ai dama ba mai yin ta dan daɗi, ba sai mun jira kun hana mu ba. Sannan kuma a tsarin makarantarmu bi iznillahi ta'ala a nan za mu samu gogalkin likitoci maza da likitoci mata, kuma tare da certificate daga gwamnati, wanda ko America za ka iya zuwa ka kwantar da bature ka yanka shi ya yanku, ka heɗe ka hiddo cutai, kai likita ne, ba mai shakka da zaman ka likita bi iznillahi ta'ala. Wannan abun shi ke gabanmu. Saboda haka ƙalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na muminai, akwai abin da ya kamata mu tashi tsaye da ƙarfin mulkin Allah. Allah bai hana mu komai ba, mu tashi mu gyara wannan abun da kanmu. Kana zanne wani abun zai faɗo, don zamani ko ka ƙi yin shi, shi sai ya yi ka. Duk da ka girɗe ka faɗi ana ɗauka ka ba inda za a da kai sai asibiti. Ko kaga an zo an jika rubutu, an jika ararrabi, ana sassaƙo wannan ana baka kana sha, wallahi da jikin ya matsayi sai a tadda ga rubutun a ji kokon, ga saiwai, ga sassaƙen duka, sai a ce wallahi abin rikicewa ya je asibiti muka kwana. Billahi azimi ƙarar zaka je ce wallahi abin rikicewa ya duka, ga haƙoƙon rubutun. To ya za a yi an buɗe ƙofa, kowa na da right ya je ya ilimin nan, sai ka ƙi shigowa ta ƙofa, wai kuma ka koma ta window kana leƙowa, kuma an baka damar shiga ta ƙofa, an baka right ka je ka yi ilimin. Ilimin nan saurara ka ji don Allah, duk abun da ka gani kar ka ce mashi duka komi da komi haramun ne. Ba mamaki ka ce boko akwai baɗala ciki, nan 'ya'ya suke lalacewa, suke zinace zinace, suke kaza. Saurara don Allah, yanzu kasuwa in ka shiga cikin kasuwan nan akwai mai giya, akwai mai burkutu, akwai wurin 'yan caca, akwai wurin mai fansar da Ƙur'ani. In za ka fansar Ƙur'ani, dalilin kasuwa akwai ɗan caca, sai ya hana ka je ka fanshi Ƙur'ani. In ka je shago sayan magi, gehe guda sai ka ga sigari, ga sigari ga magi, dalilin ka ga wannan sigarin sai ka ƙi sayan magi ka sama miyar ka. Da haka ko akwai sharri cikin boko, tun daga alkhairi muna gani karara, ga kwamfutan nan mun san shine, ga jirgin sama muna zuwa mai aikin hajji mun san shine, ga waya muna buga mun san ita ce, ga kuma abin da ake printing na Qur'ani mun san duk shine. Yanzu sai mu ki waɗannan alkhairai mu ce ai sharri ne. Ya za a mu mai da kanmu jahilai? Ta ka gani ƙwarai kuwa, ga dawa da ita ake burkutu, amma bai hana a tuƙa ma tuwo da ita. Ƙaramin sani. Saboda haka wajibi ne mu kira iyayenmu malamai waɗanda muka tadda da ƙur'ani tuntuni, tsofaffi suna nan cikin zaure, sun gama rayuwarsu suna bin Allah. To muna kiran ku, zamani ya zo, ko shekarunku sun yi nisa, ku ɗauki 'ya'yanku ku sa cikin wannan zamanin.
Saboda yanzu da a wannan ku duba yadda ta koma ta kan intanet, za a yi karatu yanzu yanzu nan a watsa shi duk duniya ta ji. Shin wannan waya da za a ɗauko a latsa a latsa a haka a haka, alif an baki wauzal ne? Saboda haka wannan tsarin mu ɗauki alkhairin da ke ciki, in akwai sharri kuma mu ban masu abinsu. Yanzu da ka shiga YouTube internet, in ka latsa nan wurin za ka ga inda ake ƙira'ar ƙur'ani ko fassarar ƙur'ani ko tafsiri ko koyar da baƙaƙe. Kuma su masu intanet ɗin in karuwa ta yi rawa ma sanyawa za su yi. Saboda haka yatsan ya danganta ga yatsan. In yatsan mutumin kirki ne sai ya latso ɓangaren addinin shi, yatsan mutumin banza kuma dole ya lalubo ina karuwan nan suke masu rawa. Saboda haka ashe ba za mu taɓa bari duniya ta ba mu. Don haka duk inda muminai suke na duniya, kowa ya ƙoƙari ya ba da gudunmuwa da abin da yake da ikon gudunmuwa shi. Jan baki kake iya yi ka ja a yada addinin musulunci. Wa'azi kake iya yi, yi ƙoƙari ka yi a yada addinin musulunci. Ilimi gare ka kowane iri, kuɗi gare ka, tallafi masu da'awa waɗanda kuke tare da su a yada addinin musulunci. Don Allah ya kira duk duniya ya ce inda mumine suke, ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ce shin bazan nuna muku wani kasuwanci da zai tseratar da ku daga azabar Allah ba? Da ya ce tuminuna billahi wa rasuli, sai ce wa tujahiduna fi sabilillahi, me ya wara da shi? Bi amwalikum, ku ɗauki kuɗi ku yaɗa addinin musulunci. Saboda haka duk inda mumine suke, kuna da ƙarfin gina masallaci, gina makaranta, ɗaukar ɗawainiyar ya za a yi hidima addinin musulunci. A'a, ilimin gare ka, kar ka ɓoye ilimi, a yi ƙoƙari a yaɗa addini. Kuma ina horon ku duk inda kuka ji ana jan Ƙur'ani a fasara, matuƙar Ƙur'anin za a ja a fasara, ku saurara, ku je ku saurari wa'azi a ko ina, Ƙur'ani ɗaya ne bai canzuwa. Da kaga mutum na hamayya kan ɗalibai, to kila ya maida su kwastomomin shi ne. Da haka idan kwastoma ne ka, ba za ka bari a ɗaukan ma kwastoma ba, ka kasa abun saidawa. Amma in dai addini ne, annabawa duk annabin da ya wuce sai wani ya zo ya gaje shi. Duk annabin da ya wuce sai aka ce to la nufarriqu baina ahadin min rusul.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Kaji, ba mu bambanta ɗaya daga cikin ma'aika. Karatun da na gaya muku ɗazu na cewa duk sadda aka ci gaba da yi ma baka addu'a, in dai baka da haƙƙi, to Allah ne ke shirin taimakon ka, gagarumin taimako wanda baka iya tuno shi. Bari mu fara da Annabi Yusuf. Allah ya ce wala dan za mu Yusuf, sai mu yi Musa, sai mu yi Annabi Muhammad. Annabawa uku za mu buga misali da su. Domin dalilin da za mu faro da Yusuf, saboda shi Annabi Musa ɗin Yusuf ya riga shi zowa, dan ya ce wala qad ja'akum Yusufu.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
Allah ya ce wala qad haqiqa ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati. Kafin zowan Musa, Yusuf ya zo tuntuni da hujjoji, amma kuka ƙaryata Yusuf. Gashi har yanzu fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, ba ku gushe cikin kokonto dangane da abin da ya zo muku da shi ba. Saboda haka ashe Annabi Yusuf, sirrin ɗaukaka shi da taimakon da Allah ya yi mashi, ya yi mafarkin ɗaukaka amma bai san daga ina take ba. Allah ya ce ɗaukaka taka tana jikin ƙiyayya da ‘yan uwanka za su yi maka. Dalilin me ya samu taimako? Saboda ƙiyayye bai da haƙi. Da yana da haƙi, wallahi da ya gama yawo. Amma da yake baya da haƙi, to wannan abun shine salar ɗagawar da Allah ya yi masa. Lokacin da aka shirya mitin bai sani ba. Iz qala Yusufu li abihi.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Ka san na taɓa ba da sanarwa shekaru aru aru da suka wuce, na ce duk wanda ya ji an zage ni ya rama man, na ce to ina yi mashi Allah ya isa. Na faɗe shi ya fi a ƙirga a shekaru duk da suka wuce, to na ƙara farashi. Duk wanda ya ji kuma ana man baka addu'a, shi kuma na bashi sako ya zo ya anshi kuɗin rago, wallahi ya je ya kai masa sadaka a yanka, na san taimako ne ke zuwa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, iz ƙala Yusufu li abihi, Yusuf ya gaya wa babansa ya ce, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, ya ce na ga tauraro guda 11.
Wa shamsa da rana, wal qamara da wata, ya ce ra'aituhum li sajidin, na gansu suna man sujjada. To ya babansa ya ba su labari?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Kaji na da masu gaskiya sun san sharrin hasada. Yana jin abun ba abun da ya faɗo mashi sai ya ce to an samu matsala ko hasada za ta shiga ko. Ya ce to kul la taqasus ru'yaka ala, duk ƴaƴan shi ne, amma sai ce kul la taqas, ya ce la taqasus ru'yaka ala ikiwatika, kar ka ba ƴan uwanka labarin wannan mafarkin naka, fa yakidu laka kaidan, sai sun maka makirci. Saboda gwani baya son gwani sai dole. Duk alkhairin duniya wani ya so ya zama dai wurin shi yake sai dai ya yamma. To shi yasa ya ce kul. Shi yasa idan Allah ya wadata kai maka arziki sai kai haƙuri da zagin dangi. Za ka yi ba mutum ka taimake shi, kai mashi suna, kai mashi kaza, amma bai hana wallahi ya zage ka. Suna zai tashi ya yi maka hidindimu rayuwa, ya yi maka komi, ya yi maka kila kanan ka ne ko yayanka ko wani abu mai kama da haka. To can zaka je na ba da labari yana ai akwai wani mai kuɗi can wajen Lagos, shi ya ma dangin shi komi, ƙarya kake, babu shi. In dai komi ne ƙarya ne. Shi abin da yake so ai ya zama arzikin wurin shi yake sai dai ya yamma. In ba ai haka ba wallahi bai barin zagin ka. Saboda ka kai kuma gode ma Allah, kakkai fata ya zama kai ke zagin, kai fatan zagin ka ake. Duk wanda ya ji baya zagin shi duniya, tun da dai har aka riƙa zagin manzon Allah, da ka ji baya zagin ka duniya, wallahi wofin duniya ne kai, an samu matsala. Shine sai ce kul fayakidu laka kaidan, za su yi maka makirci. Ya ce domin inna shaytana lil insani aduwwun.
الشيطان للإنسان عدو مبين.
Saboda shaytan makiyin mutum ne zahiri. Sai Allah ya ce
وكذلك يجتبيك ربك.
Ya ce Allah ne fa zai zaɓe ka.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Kuma sanar da kai fassarar mafarkai.
ويتم نعمته عليك.
Cika ni'imar sagare ka.
وعلى والديك.
Ala ali Yaquba.
وعلى آل يعقوب.
Kuma mutanen gidan Yaquba.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Aka yi wa Ibrahim da Ishaqa irin wannan.
إن ربك عليم حكيم.
Allah masani ne gwani. Saboda haka sai baban nashi ya bashi labari ya ce to ɗaukaka ce tafe, amma kuma za ka samu hasada da ƙiyayya wurin danginka, amma kuma ba makawa wannan abin zai faru. To ga su can sun fara mitin, su kuma sun ga alamomin kamar baban yana kula da shi. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Sai suka koma mitin suna cewa to gashi mu ne katti, mu ne majiya ƙarfi, mu ke komi, amma gashi babanmu ya fi son wannan yaron. Saboda haka suka ce muna ganin babanmu gaskiya bai fahimta ba. Ya ce yaya?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Ji muguwar shawara. Dangin ne suka ce to yanzu abin da ya kamata, uqtulu Yusuf, ko kashe Yusuf kawai, wannan shine mafita.